Saboda ba shine alamar cin jarabawa a zuciya yake. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce idan ta jaraba ta zo mutane sukan kasu kashi. Akwai as-saqit, wanda yake fushi, yaji Allah wai me nema ka ba kowa kuɗi, shi bai ma yadda da yadda Allah ya shi ba, yana ga kamanninsa ma ba su yi masa, kamar dai yana tuhuma Allah bai masa adalci ma yadda ya shi haka ba, komai nasa bai ishe shi ba, kyansa bai ishe shi ba, kalarsa bata ishe shi ba, yanayinsa bai ishe shi ba, duk ya ɗauki tuhuma ya ɗora ma Allah, amma ya ƙi faɗa da baki, amma halinsa yana nuna cewa bai gamsu ba da abin da Allah ya bashi ko ya bashi ko ya masa. To da shi ake kira faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu saqt. Na biyu, haƙuri. Shi haƙuri abin yana ma ciwo, amma ka danne ka haƙura, ka danne. Wa bashir sabiri. Sabar dama abu mai ɗaci kenan, ka shanya ɗacin kamar da kake shan mur, to ka sha ka daure, daurewa shi ake kira sabar. Sannan na uku shine rida, ka yarda, ce alhamdulillah, tunda kaga Allah ya dora mu abin na ko ta hikima, ko ban san ta ba dai akwai hikima. Rida kenan. To wannan shine martaba ta huɗu, ta uku ko martaba da huɗu a shukuru. Allah dora ma bala'i ka ce Allah na gode. Wannan sai manyan mutane sosai sosai. Mu abin mu asabarin ma ka daure din, ka hakura, ka cije din, a baka a nan ma. Amma rida wa shukur martaba ce ta ƙarshe. Akwai wanda aka yana ciwo, aka zo aka same shi, an zo duba shi, sai aka tara yana murmushi. Aka ce, ya Allah zai dora ma ciwo kana shi ta, to Allah bai san da zai dora ciwo ba. Ina ga Allah dora min ciwo, ya ga shi yafi dacewa da ni. Ta yayiwa ɗayan biyu ne, ko ya ƙara min daraja ko ya kankare min zunubi. Amma Allah baya yin abu ba hikima. Haka ni na riski hikimar cewa laifi gare ni Allah ya dora min wannan dai ya kankare mu. Ko ta daraja ce ban samu ba ta hanyar ibada, Allah ya dora min ibada ciwo domin na kai wannan daraja. Amma za ka samu daraja ko kai tashi kai ta sallah, ko kai ta azumi, ko kai ta karatun Qur'ani, ko kai ta biyayya ga iyaye, ko kai ta sadaka, kai ta kyauta, ko a jarabce ka da musifaffiyar mata kai ta haƙuri da ita, ko a jarabce ka da iyaye masu faɗa kai ta haƙuri da su, ko kuma a jarabce ka da wani ciwo ka daure ka jure, kana neman magani, kana addu'a, kana daure raɗaɗin har lokacin da Allah zai yaye maka ko kuma ajalinka zai zo a haka.